Bari in duba nan
Akwai wanda ya mun tambaya da kace da barin this week ga.
Ciki.
Tambayan ya call.
Ko?
Eh, batun kamar idan mace ta yi ciki, shi da ita suka yi ciki, ko ya jira shi ta haifu ne, ko wani abu ne haka. Tambayan gayin ya yi important baya shi.
Maybe ya
Ba samu an zana.
An ce An ce mai next week.
Eh, ya ce mu yana jira. Eh, wai yana jira ji jawabi.
Maybe an ya get.
Bari mu duba ko na yin ga sunan shi.
Yana aiki, yana aiki.
Wannan number 9.
Shi ne ke.
هل يجوز للإمام والسلام؟
Mu ajiye shi wannan tukun, bari mu fara.
Samu ga kai.
Eh, shi ka wuce. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والآقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه غر الميامين وعلى من سار على نهجهم وضربهم وسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار وأهله. Bayan mun gabatar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun ka jaddada salati da sallama ga manzon sira annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da alaye nasa da sahabbansa da waɗanda yake sun kai kyakkyawan kwaikwayo da biyayya ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan wannan gajeren gabatarwa, ina yi wa jama'a waɗanda suke kallon mu kuma suke sauraron mu kai tsaye ta hanyar wannan shafi na Facebook, ina muku sallama mazanku da matanku, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Yau muna ranar Asabar, wata na Ramadan yana da kwana 30, shekara ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1441, wanda ya yi daidai da kwana na 20 da nawa ne? 24 ko 23, 23 na watan biyar shekara na miladiya yana da 2020. In jama'a ba su manta ba, yau shine fili na hamsa tambayoyin jama'a waɗanda suke turowa ta hanyar Salafi TV Ghana. Allah ya saka musu da alkhairi da suke kawo wa jama'a irin waɗanga shirye-shirye, kuma Allah muke roko ya shige musu gaba, ya musu jagora baki ɗaya. Mu kuma da muke gabatarwa, Allah ya kara mana ilimi kuma ya haskaka ilimin namu, ya albarkaci ilimin. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanashe mu duk abin da ba mu sani ba, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala masu saulara kuma Allah ya saka musu da alkhairi, da mu da su duka Allah Ya ɗora mu akan daidai kuma ya jagorance mu zuwa ga katari. Ina ga mai tambaya zai fara tambaya, zai jefo tambaya na farko sai mu hamsa insha Allah. Na'am.
Tambaya na farko shine ma hukumu taba'ud qadr mitr aw mitrain fi salati bi sababi marad corona? Shine ma menene hukuncin a samu fili a cikin sallah wanda ke kai gwargwadon mita 1 ko mita 2 a cikin sallah saboda ciwon corona?
Na'am, wannan tambaya yana daga cikin tambayoyi da jama'a sun ka turo kuma yake addabar da su, musamman cikin wannan yanayi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarabci duniya a ciki. Babu shakka asali a cikin sallah na jama'a ya zamanto ana haɗe ne da juna, babu wani kafa ko wani tazara tsakanin ma'amumai. Wannan shine asali kuma shine sallan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya karantar da sahabbai. Dalili ko hadithin da Imamu Ahmad da Abu Dawud da Imamun Nasa'i sun karawaito ta hanyar Anas bin Malik, Allah ya kara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: atimmu saffal awwal thumma alladhi yalihi, wa in kana naqsun fa alai falyakun fi saff al muakhir. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce masahabbai, ku cika sahu na farko sannan sahu da ke bi. Kaga wannan yana nuna mana cewa manzon Allah ya yi umarni da daidaituwan sahu da kuma cikata. Bai kamata a bar sahu na farko a tsallake zuwa sahu na biyu ko a tsallake na biyu zuwa sahu na uku ba, ya zamanto kowa yana sallah ne ƙara zube, babu tsari. To gashi annabin sira, Annabi Muhammad, ya nuna mana na farko mu dinga cika sahu na farko sannan kuma sahu na biyu. An samo hadisi, Abu Dawud ya rawaito hadisi ta hanyar Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: aqimu as-sufuf wa hazu bainal manakib. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wai ku tsayar da tsahu sa'annan kuma ku daidaita tsakanin kafaɗunku. Ana son kafaɗa in an tsaya cikin sahu ya zamanto wannan shine kafaɗa, ya zamanto kafaɗarka da wanda ke kusa da kai yana nan haɗe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa suddul khalal, ya ce ku yi ƙoƙarin toshe kafa da ke tsakani, shine kafa da zai yi a samu wani rami da zai yi a samu, a yi ƙoƙari a toshe shi, shine ta hanyar daidaituwar nan gefen kafa ya kamata a daidaita shi haka. In an buɗe shi haka to zai ba da dama duk wani kafa cikin tsaho da ke tsakiya zai samu a kulle shi. To kaga wannan shine asali a tsari na musulunci a cikin sallah. To amma malumma sun kari juna ilimi a wurin daidaituwar sahun, meye hukuncinsa, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce atimmu saffal awwal thumma alladhi yalihi, wannan umarni ne. Sa'annan kuma manzon Allah ya ce aqimus sufuf wa hadhu bainal manaqib wa suddul khalal, wannan duka umarni ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Kuma hadisai guda biyu duka Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta su a cikin Sahihu Sunan Tirmizi, dukkansu ya inganta su, hadisai ne wanda yake ingantacce kamar yadda yake malumma gabanin sama Imamu Zahabi ya inganta wa'in hadisai baki ɗaya. To bisa kan hukuncin daidaituwar sahu, domin umarni ne manzon Allah ya tsake, umarni kuma ko ya zamanto yana ba da ma'anar wajibci ko ya zamanto yana ba da ma'anar sunna ko mustahabbi, ko ya zamanto wannan ko ya zamanto wancan. To malumma sun kari juna ilimi, amma jamhurin malumma gaba ɗaya sun doki cewa daidaituwar sahu mustahabbi ne. Abin da ya kama Hanafiya da Malikiya sai kuma Shafi'iyya sun doki cewa daidaituwar sahu mustahabbi ne, har suka kafa hujja da hadisin da Imamul Bukhari ya rawaito, hadithin Abi Bakarata, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake jagoran al'umma cikin sallah, ya zo leti, ya zo ya shigo masallaci dab da manzon Allah yana cikin ruku'i, ya tsaya tsahon baya sai ya yi ruku'i. Bayan manzon Allah ya taso daga ruku'i sannan ya taka sannu a hankali har ya zo ya shigo cikin sahu. Shine bayan da manzon Allah ya gama, manzon Allah ya tambaya lafiya me ya faru?
Sai shi Abubakar ta ce ga abin da ya faru. Shi manzon Allah ya ce masa zadakallahu hirsan wala ta'ud. Ya ce Allah ya kara maka ƙaunar sallah, amma kuma kar ka koma aikata haka. Sai malumma suka yi tsokaci a ƙarƙashin wannan, suka ce inda ce wajibi ne, kaga da sallan shi ya bata kenan. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya kara maka ka koma. Shine mazhabin Hanabila, su suna ganin cewa daidaituwar sahu da tsayuwa a cikin tsahu a daidaitu, ya ce wannan wajibi ne, saboda duk wanda ba cikin sahu ya tsaya ba, ya tsaya a bare baya, suka ce ba ya da sallah, sallan shi kwata-kwata ya bata. Dalilin su kuma hadisi na Wabisa Ibnu Ma'bad, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wai ya ga wani mutum yana sallah bayan sahu shi kawai, sai manzon Allah bayan da ya kare sai ya ce masa ya sake sallah. Mun gane? To malumma suka ce wannan cewa ya tsaki sallah, suka ce ba wai sayuwan tsahon ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya sake sallah ba. Suka ce akwai abin da yake yayi dalilinsa ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya sake sallah, amma ba don wannan ba, saboda bai yiwuwa a ce tsakanin wannan hadisi da wancan hadisi dukkan su ingantattun hadisi ne, a ce sun ci karo a cikin zartuttukan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine jamhurin malumma suka ce wannan ra'ayi na farko na jamhur Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, suka ce wannan shine ra'ayi wanda yake na asali. Mun gane? Suka kuma kafa hujja da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la salata lil munfaridin khalfa saf, wanda yayi sallah bayan sahu ba ya da sallah. Suka ce wannan hadisi jamhurin malumma sun tafi akan cewa nafiyul kamal ne, la nafiyu sihhatis sala, an kore cikan sallah ne, ba zai samu cikakken lada ba saboda ya rage wani abu a cikin sallah, an ce a shigo cikin sahu, shi ya zamanto saniyan wara. Dalilin haka ga irin hukunci da malumma sun kai a kan shi. Shi yasa a taƙaice kaga wannan shine magana za mu gina ne akan mas'ala da ke magana ina hukuncin a samu tazara tsakanin tsaho in ana sallah, in an shiga cikin wani matsala ko wani uzuri ko wani lalura wanda yake mai ƙarfi. To kaga a nan ra'ayin jamhur wanda shine rajih sun ce wai daidaituwar sahu ma mustahabbi ne, ashe da ma ce ba wani uzuri kwata-kwata, mun gane, amma sai mutane sun ka tsaya cikin sahu, sun ka samu, aka samu tazara tsakanin tsaho ko mitar ko mitrai, sallan su yayi ko bai yi ba? Sallan su yayi. Me yasa sallan su yayi? Saboda hukuncin daidaituwar sahu ma a wurin jamhur shine me mustahabbi ne, ba wajibi ba ne. To balle kuma a ce uzuri ne ya samu, lalura ne ya samu, kaga sai ya zamanto tun da lalura ne yana halatta abin da yake ko da ce haramu ne, lalura yakan iya zamanto abin nan. Musamman wannan aloba, ciwo na aloba yana natsu, kuma dukkan likitocin duniya sun tabbatar cewa ciwon na da katari kuma yana da tsaurin nasu, kuma in ya kama mutum 90% ana masa tunanin cewa zai bakunci lahira ne, sai dai wanda Allah ya tsirar da shi. Shi yasa dalilin haka ya zamanto lalura mai ƙarfi. In za a yi sallah jama'a ya zamanto dole a hadu masallaci a yi, to ya zamanto wajibi a samu tazara tsakanin masu sahu, ko ya zamanto kamar umarni da 'yan dokta suka ba, suka ce a samu me 2 meters, shine mitrain ko a samu. To wannan shine qadrul wajib fi hadhihi mas'ala. Da ce masallata sun saya sun ka bar aiki da umarnin doctors mitrain, sun ka bar tazaran da ke tsakaninsu aka samu mitar ɗaya ne, nan sun saba ma Allah, nan sun saba mai ma Allah, saboda Allah da kansa ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambaye masana. Wannan kuma aya am ce, in ahlu dhikr ya shafi likitoci ne, to su ya kamata a tambaya, su kuma ga fatawan da suka ce mana. Ashe mas'alar ya kamata a samu mitrai. In aka yi sallah a masallaci aka samu mitar ɗaya, to nan an taki dokar Allah, Allah kuma zai kama dukkan wanda ya taki dokarsa. Ina fatar muna fahimta, domin ya tashi daga asalin sahu ya komo zuwa ga wata mas'ala daban sanadiyan lalura. Ina fatar muna fahimta. Ina ga wannan shine ra'ayi. Na'am.
Na'am, tambaya na biyu shine ما حكم من يعتمد على بعض النصوص في الاستمرار على المعصية، مثل قوله تعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا، وقوله صلى الله عليه وسلم فيما رواه الإمام أحمد ومسلم من حديث أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لو لم تذنبوا لذهب الله بكم وجاء بقوم يذنبون فيستغفرون فيغفر الله لهم. Shine menene hukuncin mutumin da yake dogaro bisa kan wasu ayoyi da nassosi na Alkur'ani ko hadisai wanda yana sayawa kai ya ci gaba da laifi, kamar irin kwatankwacin faɗin Allah kul ya ibadal lazina asrafu ala anfusihim, da kuma hadisi da Buhari da Muslim suka rawaito da Imam Ahmad cewa Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ya rantsi da sarkin da ran shi ke hannunsa, da mutane ba su a laifi da Allah ya tafiyar da su ya kawo masu laifi su nemi gafara kuma Allah ya gafarta musu.
Wallazi nafsi. To a takaici jawabin wannan matsala shine akwai wasu da yake suke ganin cewa sun fake da wasu ayoyi yasa suke ci gaba da laifuffuka, suna ganin cewa Ubangiji ya ba su dama cewa su ci gaba, kuma da haka ma Allah ya halicce su. Daga cikin nassosin shine kul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ka cewa bayina waɗanda yake sun ka barna, sun ka barnatar da kansu, ma'ana sun ka ɓata rayuwarsu ta fuskar sabon Allah. Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, a kul ku yanke ƙauna daga barin Rahman Allah. Malumma suka ce rahmatullahi a nan yana nufin maghfiratuhu, shine gafaransa. Inna Allah, lalle Allah yaghfiru dhunuba jami'a, shi ke gafaran zunubai baki ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim. A taƙaice wanga aya ma'anarta kamar yadda Imam Tabari yayi bayani a kanta, ya ce wanga aya yana nuna cewa dukkan bawa komin yawan zunubinka kakka yanke ƙauna cewa Allah ba zai gafarta maka ba, saboda Rahman Allah ya fi ƙarfin zunubinka, ya fi yalwa da zunubinka. Shi yasa kar ka taɓa tunanin cewa ka yi laifi, kana tsoron laifin na da yawa, dalilinsa kar Allah, kana tsoron kar Allah ya gafarta maka, har ka yi wannan mummunan zato ka ce in ma dai haka ne bari in ci gaba da laifi. Wannan ma'anarsa kenan. Sannan ma'anar hadisin da Imamu Ahmad ya rawaito da Imamu Muslim, hadithin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, da ce ba kwa laifi da Allah zai tafiyar da ku ya zo da wasu mutane suna laifin su nemi gafaran kuma Allah kuma ya gafarta musu. Wannan hadithi kuma malumma kamar yadda Lujnatu Da'ima na ƙasar Saudiya sun kace ma'anar wannan ya sunan shi aya, ma'anar wannan hadisi yana nuna cewa duk wani laifin da mutum ya yi ya san cewa akwai Ubangiji da yake zai gafarta masa. Kuma da ce bawa zai zo yana rayuwa ba da ya yi zunubi ba, to Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba zai yadda da shi ba, saboda ya halicci bawa ne wanda yake zai dinga laifi kuma ya nemi gafara. Da ce baka laifi, to da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tafiyar da kai ya kawo waɗanda za su yi laifi su nemi gafara. Ba ce fa waɗanda za su dinga laifi ba, a'a, wanda za su yi laifi kuma su dawo daga barin laifi. Wannan su ne, saboda dukkan ɗan adam mai laifi ne. Kullu bani adam khatta'un wa khairul khatta'ina at-tawwabun. Dukkan ɗan adam mai laifi ne, amma abin da ake so in kai laifi ka tuba. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Allah na son masu tuba kuma yana son kuma masu tsalkaka daga barin zunubai. Wannan shine ma'anar waccan aya da kuma wannan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai hadisi da zai ba mu picture wannan hadisi da kuma wanga aya, shine hadisin da Imam Bukhari da Muslim sun karaito, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, bawan Allah daga cikin Bani Isra'il wanda ya kashe mutane 101, ya je wurin wani mai bauta don ya tuba, ya ce masa ai Allah ba zai taba gafarta maka ba. Kaga magana ga da ya faɗa, sai ga kamar in dai Allah baya gafarta mini, shi dai bari in ci gaba da Da zunubin sai ya kuma kashe wannan mai bauta ya kara. Har wa yau dai sai zuciyarsa na bashi cewa dai mahalicinsa fa zai yi ya gafarta masa. Ya je wurin wani malami, ya tambaye malami, malami ya ce, me zai tsirtsir tsakanin kai da tubar Allah? Amma ni shawarar da zan baka, wannan gari laifi na da yawa, dama na aikata zunubi yana da yawa, ka fita daga wannan gari ka je garin da ke gaban ka tuba. Kaga mahallin shahid cikin wannan hadisi, ba na son in tsawaita bayani a kansa, shine ya kashe mutane da riba ɗaya, amma da ya haɗu da wanda yake ba malami ba ne, mai son addini ne, sai masa fatawa sai ya kara da shi. Amma da ya haɗu da malami sai ya masa fatawa daidai, ya ce ai irin kuma Allah ke so. Ya je kuma ya tuba, kuma Allah ya karɓi tubansa. Shi yasa wannan shine ma'ana, ba a ce wai a tunda Ubangiji ya ce menene ka aikata, menene ya so ne in baka aikata ba ya tafiyar da kai, ya kawo dalilin shi sai sa zaka ci gaba. Wannan kuskure ne da fahimtar wanga aya da kuma wannan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa abin da ke ciki akwai dama mutum tun da kai dan adam ne kuma bisa laifi ne aka halicce ka, laifi za ka iya ka fada ko a kuskure ko a huskar ganganci. Abin da ake so shine ka tuba ka janye zuwa ga wannan abin nan, ka ya zamanto sharuttan tuba guda uku ya tabbata a kanka. Shine ka yi nadama na farko, kuma ka yi da ka niyya ba za ku koma aikata wannan abin nan ba. Sa'annan kuma in kana cikin wannan laifi ne ka janye daga barin yi. Wannan shine sharuttan tuba. In sun cika akan bawa to Allah zai karɓi tubarsa. Sharati na huɗu shine in mutum in kana da hakkin wani a hannunka, hakkin wani na wurinka, mutunci ne, dukiya ne, dukkan abin da ya zamanto hakki ne, mayar masa hakkin. Wannan shine cikakken tuban da kai tsakaninka da Allah, kuma Allah subhanahu wata'ala zai yafe maka. Na'am.
Tambaya na uku shine hal yumkin al-jam'u bayna as-salawat bisabab marad corona?
Hal me?
Yumkin al-jam'u bayna as-salawat bisabab marad corona.
Na'am. Na'am.
Shine ya halatta ko ya dace a ce an hada tsakanin sallah saboda wanga ciwo na corona?
Babu shakka, kaga wannan tambaya shine hukuncin hada salloli saboda wannan aloba da ya zo. Asali cikin sallah, salloli da muke yi na farilla, asalinsu a yi su cikin jama'a kuma a yi su kuma cikin lokacinsu. Wannan shine asali, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah ya ce lalle sallah ta kasance akan mu'minai kitaban, abin wajibtawa ne, mawqutan, abin yi mata lokaci ne. Allah ya yi masalloli duka lokaci. Shi yasa ya ce aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Da Allah ya ce aqimis salata liduluki shams, malumma suka ce waqtu az-zuhr wal asr. Ila ghasaqil layli shine me? Salatul maghrib wal isha. Wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Wannan shine waqtu salatul zuhr, yani al-fajr. Shi zamanto salloli guda biyarin duka bayan da Allah ya ce ya yi mata lokaci, ya kuma nuna muna kuma tafsilan li hadhihi al-awqat allati nu'addi fiha hadhihi as-salawat al-khamsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya muna lokaci, wannan kuma shine asali. To amma in an samu wani dalili ko wani sababi zai yiwu a haɗa tsakanin salloli, ya ya kamata kuma a haɗa? Wani irin sababi kuma yake iya zamantowa zai yi a haɗa sallah a kai? Shine malumma suka kari juna ilimi a kansa. Zai yi a yi jam'u bainal zuhur wal asr ko kuwa jam'u bainal maghribi wal isha? Zance na farko, mazhabin Hanabila, ai Malikiya da kuma Hanabila da wasu ɓangare na Shafi'iyya, musamman wanda ke tabannin wannan mazhabi cikin Shafi'iyya shine Imamun Nawawi, domin ya ambaci wannan matsaloli cikin littattafansa da dama. Yana ganin cewa zai yiwu a haɗa tsakanin azafar da la'asar ko kuwa magruba da isha. Dalilinsa shine uziri zai yi ya kawo, kamar ciwo uziri ne, uziri na ciwo zai yi a haɗa. She sun ka haɗa, she sun kai kiyasi da kamar tafiya da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su dewa cikin tafiye-tafiyen shi yana iya haɗa tsakanin azafar da la'asar Ko kuwa tsakanin magruba da isha. Mun gane? Kuma abinda ya kawo aljami baina as-safar wal marad shine mashakka. In mutum zai yi tafiya, abinda ya sa aka ba shi dama zai yi jam'i shine akwai wahala cikin me, musamman manzon Allah ya ce as-safaru qit'atu azab, ya ce tafiya wani gaba ne cikin azaba. In mutum in yayi dauniyan tafiya, to babu shakka akwai wahala a cikin tafiyan sai in ya dawo. To in mutum kuma ba ya da lafiya, kaga shi ma yana da wannan ciwo da gajiya da wahala da nishi da wasu abubuwa, abinci ma ba iya ya ci. A ce kowane sallah ya yi su cikin lokaci zai iya zama masa damuwa, har ya zo yana mummunar zato cikin sallah, har ya kai ga mummunar zato ga Ubangiji. Kaga har malumma ma suka ce wahala da ke cikin ciwo ya fi wahala da ke cikin me, da ke cikin tafiya. In dai haka ne, akwai daman a yi kiyasin jam'i da ake cikin tafiya da kuma jam'i in mutum ba ya da me, ba ya da lafiya. Wannan shine zance na Imam na jamhur. Sannan zance na Imam, zance na biyu shine mazhabin Hanafiya da kuma shine mazhabi mashhuri na wurin Imamu Shafi'i. Suka ce bai yiwuwa kwata-kwata. Dalilinsu saboda babu wani dalili ko ga Alkur'ani ko sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ba da damar cewa in mutum baya da lafiya zai yi jam'i tsakanin salloli. To amma zance mafi inganci cikin wa'annan zantuttuka shine zance na farko. Malumma suka ce saboda in ka duba wahalhalu kamar yadda na bayani ga waɗanda yake ba su da lafiya, musamman wasu curuta da yake addabar da mai shi, wani lokacin ma baya iya tsaya ko baya iya ko a kwance baya da natsuwa, hocinsa na sama ko wani abu makamancin haka, ko ya ji rauni ne miki, kowane miniti duka abin yana masa zafi. In an ce zai kuma yi tunanin sallah, ba da ya hada azafar da la'asar ko ya yi takdimu ko ya yi ta'khir ba, ko ya hada magruba da isha ko takdimu ko ta'khir ba, ko da dai waɗanda shi Malikiya yana ga in ma za a yi jam'i, mun gane, in ma za a yi jam'i a yi jam'u takdim. Sai dai Hanabila suke ganin sawa'un jam'u takdim ne ko jam'u ta'khir ne, al'amru bil khiyar, wannan yana zabi ne ga shi wanda yake ba ya da lafiya. Suka ce wannan shine kaulin rajih saboda mashakka da ke haɗuwa tsakanin mashakka fi safar wal mashakka alladhi ya'tari al marid, wanda yake iya bijiro ma marasa lafiya. She suka yi jawabi akan dalilin jamhur cewa wai ai babu wani dalili a kansu. She suka ce abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi jami'i a lokacin da ya tafiya saboda yana tare da mutane ne, amma lokacin da bai da lafiya bai yi tunanin cewa a yi jami'i ba saboda matsalan yana tsaye kan shi ne, ba yana kallon al'umma ba ne. Wannan shine jawabin da sun kai. Mun gane? Shi yasa in dai haka ne, shi ya zamanto ciwon corona, in mutum in ya kamu da ciwon corona, mun gane, akwai damar ya yi jam'u, musamman yadda malumma suke nuna simsin ciwon corona ciwo ne da yake yana iya ɗauke numfashi ko ya bar mutum na tsaurin numfashi ko wani abu makamanci, ba ya da sukuni cikin rayuwarsa. Kaga wannan ya zamanto akwai damar a ce mai kame da wannan ciwo ya yi jam'i tsakanin azafar da la'asar ko kuma magariba da isha, wannan babu laifi. Amma jam'i na sallolin gaba ɗaya a ce mai shin ya gama tun daga sallan asuba har sannan abin nan, wannan babu wani malami cikin salaf da ya wannan magana. Mun gane? Ko da ce matafiyi ne, ni ban ga wani zance cikin zantuttukan malumman salaf wanda ya ce wannan salon sallan 'yan Shi'a ne. Su Shi'a sallan jami'i ba wajibi ba ne wurinsu kuma ba sunna ba ne, balma yuqaddimuna salati furada ala salati ma'al jama'a. Wannan shine mazhabin Shi'a. Shi yasa dan Shi'a in zai fito gida sai yayi sallan asuba, azafar, la'asar, magruba, isha, ya gama sannan ya fito. Ku kuna nan kuna zamni kuna gan kaman bai, shi ya ce maka shi ya gama sallolin shi ne duka gida. To wannan shine in mutum in za ka yi irin wannan sallah to ka ɗauko salon sallan Shi'a ne, ba sallan Ahlus Sunna ba ne. Ina fatar muna fahimta. To amma waɗanda yake ba su kamu da wannan ciruta ba cikin wannan abin nan, akwai damar a ce su yi jam'i tsakanin saboda wai ana cikin zamanin corona.
A'a, malumma suka ce bai yiwuwa. Wannan matsala da damar da aka ba, an ba waɗanda yake wannan matsala ya menene ya kama su. Amma wai don kana rayuwa cikin zamanin corona, a'a, ba baka dama ba. In an baka daman zuwa masallaci, ba ɗauke sallan jama'a a kanka ba. In garinka ba baka dama ba, to wai kai sallah gida a cikin lokacinsa. To ina damar kuma da zaka zo ka ce saboda marar corona zaka yi jam'in salawatul khamsa kulluha, ko kuwa zaka yi jam'i bainal zuhr wal asr wa bainal maghrib wal isha? Hadhihi bid'atun mimma yabdu, wallahu ta'ala a'lam.
Tambaya na fudu.
Na'am.
Ya ce barakallahu fika ya shaykhana, indi sitta bakara ar'ihi, hal fihi zakat?
Na'am.
Wai Allah sa wa malam albarka, yana da shanu guda shida yana kiwon su, shin zakka ya kama wayan ga shanu guda shida da yake kiwon su?
In mutum in yana da sa ɗaya ɗaya guda shida yana kiwo, zakka bai kama su ba, saboda nisabi na zakka cikin sa shine in ya kai ɗaya ɗaya 30 za ka fidda tabi'a. In an ce tabi'a a yaren fiqh, ana nufin dukkan san da ya samu shekara ɗaya zai shige ma shekara 2, ana kiran shi tabi'a. Malumma suka ce dalilin abin da ya sa aka sa masa tabi'a saboda bai gama bin bayan uwarsa ba. Mun gane? Sa'annan kuma in shanun sun kai 40, to za ka fidda musinna. Musinna wanda ta ba shekara 2 baya za ta shige ma shekara 3. Mun gane? To haka za ka inga aunawa. In shanun sun kai 30 gashi wanda za ka bayar, in sun kai 40 ga yadda za su bayar. In ba su kai 30 ko 40 ba, ba za ka yi yunkurin cewa za ka bayar. Da ce shanun sun kai 29, ba ka fidda zakkansu saboda bai kai nisabi ba, sharatin su kai nisabi. Dalili kuma hadithin da Abu Dawud ya rawaito, hadithin Mu'az bin Jabal, lokacin da manzon Allah ya aike shi ya je ya yi da'awa a kasan Yaman, yana daga cikin wasiyyan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi, amarahu an ya'khudha fil Bakari min kulli 30 tabi'an aw tabi'atan wa min kulli 40 musinnan. Manzon Allah ya yi masa wasiya cewa zaka karɓi zakka cikin shanu in sun kai 40 zaka karɓi tabi'a, in sun kai 30 zaka karɓi tabi'a, shine waɗanda sun ka ba shekara ɗaya baya za su shige ma biyu. In sun kai 40 zaka ba da musinna, shine waɗanda sun ka ba shekara 2 baya za su shige ma abin nan. Wannan shine. Allah samu dace.
Sannan tambaya na fudu shine, wa nafa Allahu bika ya shaykhana, ismi Amin,
min Almaniya.
أسأل من ألمانيا، أسئلة من ألمانيا. سؤالي هو في الربا، مثلا أريد أن أرسل 100 دولار أمريكي ويأخذون مقابل ذلك 5 دولار، وهل يعتبر ذلك من الربا؟ Yace Allah sa mutane su ci amfanin malam. Sunan shi Amin, yana tambaya daga kasan German. Tambayan shi yana cikin riba ne. Ya ce kwatankwacin a ce yana son ya aika $100 na America zuwa misali Ghana, sannan kuma wanda suke aikin suna karɓan $5 bisa kan aikin da za su yi kenan. Wa hal yu'tabar zalika riba? Shin wannan ana kara shi cikin riba ko dai a'a ba shi cikin riba?
To a taƙaice shine yau rayuwar da muke yi duka rayuwar transaction ne, ko a aiko da kuɗi, ka aika kuɗi, harta local transaction wanda muke yi within our community, mobile money is part of the transaction. Mun gane? In za ka aika kuɗi ko za a aiko maka kuɗi, akwai la'ada da ma'aikatar wannan kamfani suke karɓa. Mun gane? Wai masalan in zai aika $100, suna karbansa $5. Ina hukuncin wannan? Hukuncin shi babu laifi. Hukuncinsa shine babu laifi. Dalili, malumma na fiqhul mu'amalat, shine Islamic banking and finance, suna da wani mustalah terminology irin tasu, shine abin nan ujratul khidma. Mun gane? Shine la'ada na khidma, shi suke karɓa. Wannan ba riba ba ne. Waɗanda suke aiki Su ke jigilan aika maka kuɗin. Abinda za su karɓi sakamakon aika wannan ba riba ba ne, ana kiran shi hidima ne. Sun maka hidima ne, ba riba ba ne. To amma wannan mu'amala yana zamantowa ja'iz kuma mubah ko halal da sharutta guda biyu. Sharati na farko, a samu at-taqabud. Shine na baka ka karɓa. Sharati na biyu, a samu al'ilm. A samu me? Al'ilm. Shi at-taqabudin nan shi ma ya kasu kashi biyu. Muna da at-taqabudul haqiqi, muna da kuma at-taqabudul hukumi. Wannan duka mustalahat ne na fiqhul mu'amalat. Shine in an ce taqabud al-haqiqi, shine na baka ka ba, na baka gashi nan dola ko ka bani. Wannan shine taqabud haqiqi. Muna da kuma at-taqabud hukumi, shine na je na aika kuɗin da sunarka da rakaminka da komarka da sunarka za a aiko. Wannan hukumi ne, ba hakiki ba ne, ba yadan bi yadin ba ne, hukumi ne. Me shin zai aiko maka reference number ko da sunarka da komar cewa ka je banki kaza ko ka je wurin abin nan menene, Western Union ko MoneyGram, ko ka je wurin ya sunan shi abin nan mobile money kaza mai suna kaza, ka je karɓi mai kuɗi kaza. Shi yasa shi abin da zai karɓa ja'iz ne, amma da sharatin na biyu shine zamanto wanda za ku yi wannan transaction da shi da ladan da za ka samu ya zamanto shi wannan mutum yana da iliminsa. Domin yakan iya zamanto $100 ne la'ada na $5, ko kuwa za ka ba da $100 ne sai shi ya fidda abin da yake so cikin $100 nan wanda zai dace da la'adan shi. To wannan in ya zama, malum suka ce ya zama ture ba, domin an samu jahala cikin me wannan mu'amala. Ya kamata me kuɗin da zai aika ya zamanto ya yi aware cewa ba wani separate kuɗi za ka ba shi ba. A'a, kuɗin nan in ka ba da $100, mu za mu fidda la'adanmu a ciki. To in dai za ku fidda la'adanku, ya kamata ya zamanto ya yi aware, ya san cewa la'adanka shine kaza. Shi yasa mutumin can kuma zai karɓi kaza ne, domin kar ya zo ya call mai shi ce masa na aiko maka kuɗi $100, mun gane, ya je ya karɓa kuma bai kai mi ba.
Bai kai $100.
Kaga ashe transaction da aka yi can nan akwai rashin sani, bai zamanto clear ba. Ina fatar muna fahimta. Shi yasa dole ya zamanto ya yi clear. Shi yasa kamar transaction na mobile money, ina ga kamfanin mobile MTN sun nuna in ka aika amount kaza an deduct kowane 1 million sun deduct ne 1 cedi. Wannan 1 cedi nan kaga from amount da ka aika ne, ba wai za ka kuma biya wani 1 cedi ba ne kawai separate ko. To kaga su sun bar komi ya muna clear, saboda duk ma'aikatansu duka sun bar wannan yayi clear, kasancewa 1 million duka an fidda me 1 cedi ciki. Wannan 1 cedi nan kuma ba riba ba ne, yana matsayin la'adan wannan aiki da suke yi ne, domin ai mutum baya aikin banza, ko ba ka ba ne? To wannan shine. Kuma wannan duka ana gini ne akan hadisi na manzon Allah wanda Imam Muslim ya rawaito, hadithin Abi Huraira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Adh-dhahabu bil-dhahabi wal fiddatu bil fidda wal burru bil burri wash sha'ir bil sha'ir wat tamru bit tamri wal milhu bil milhi yad mathalan bi mithlin yadan bi yadin sawa'an bi sawa'in faman zada aw istazada." Manzon Allah ce fakad arba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zinariya da zinariya, ya zamanto za mu yi exchanging zinariya da zinariya, mun gane, ya zamanto daidai wa daida, haka azurfa da azurfa, haka masara da masara, ko kuwa gero da gero, ko kuwa dabino da dabino, ko kuwa gishiri da gishiri. Malam ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daidai wa daida kuma hannu da hannu. Suka ce sharatin transaction in za a yi ya zamanto yana da sharutta guda uku. Na farko, ya zamanto an samu daidaituwar wannan jinsi, daidaituwar wannan me wannan jinsi. Na biyu kuma ya zamanto hannu da hannu, mun gane. Masalan na kawo $1000 zan yi canji wurin masu canji yan forex bureau, To ya kamata in ma bai da cikakken kuɗin $1000 da zai bani, ya je ya nemo ya zo, ni $1000 na hannuna, in ya kawo sai in bashi $1000, shi ya bani me? Shi ya bani cedi. Wannan shine yadan biyadin. Ba za ka bashi $1000 sai in ya je wani lokacin ma sai in ya sayar shi ya ci riba sannan ya kawo maka me. To wannan Musulunci baya son irin wannan transaction. Shi yasa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in za a yi ciniki ya zamanto daidai wa daidai ne, wannan da wannan. Amma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza ikhtalafat al asnam, in an samu canjuwan abubuwan da za a yi musanya da shi, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa bi'u kaifa shi'tum walakin yadan biyadin. Yace ku yi ciniki yanda zai dace da al'adanku, amma a samu me? Yadan biyadin, hannu da hannu, hannu da hannu. Wannan shine karanta. To wannan kansa ne malumma na fiqhul mu'amalat and Islamic finance sun ka base, sun kai wannan fatawa. Mun gane? Sai sa da yawa da suke cewa ai mu'amala na ya sunan shi mobile money ai haramu ne, akwai riba ciki. A'a, ya kamata mutum ka tambaya, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. In dai babu taqabud ciki, yanzu mutum ya zo transaction a wurin mobile money, ba yana ba da kuɗin ana bashi ba? Eh, ba haka ba ne? An samu taqabud ko ba samu ba? An samu. Sa'annan kuma ya zamanto kuma an samu yakini tsakanin wanda zai yi transaction da wanda za a masa transaction. Ya zamanto babu jahala, ya san cewa in na ba da 1000 cedis, to an fidda nawa? In ka ba da 1000, an fidda 100 cedis ciki ko? In ka ba da nawa?
10 cedis.
An fidda 10 cedis ciki. Ya zamanto yana da wannan. In an samu wannan sharuɗa, wannan babu laifi, a ci gaba da wannan transaction, babu laifi. Allah sa mu dace.
Wani ya tambaya kan wanga question gani.
Na'am.
Kaman da za ka je Zabarmawa ko makamanci haka, shi mai shi karɓi dollars hannunka, shi ya shiga gida, ya je ya yi wani abu can, an jima shi zo ya baka canji, wai shi kuma fa?
Haramu ne, haramu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta, saboda ya ce yadan biyadin, yadan biyadin, yana baka kana me? Kana bashi. Saboda kaga na ce muku attaqabudun ya kasu kashi biyu. Muna da attaqabudul haqiqi, gani ga ka, me yasa zan baka kuɗin kai baka bani musanyensa ba? Dole in dai hakiki ne, gani ga ka, to dole a yi mai real transaction, ka kawo na baka, shikenan, kowa ya juya, ko baka ba ne? Akwai kuma at-taqabud al-hukmi, cikin iska za a yi wannan mai transaction, zai yi ma ba gari guda ba, wannan na America ko wannan na Europe ko wannan na Asia, kai kuma kana Africa, za a aiko maka wani amount through wani mai bank ko through mobile money ko through abin nan. To sai ya zamanto attakabun nan hukumi ne, saboda wanda zai baka ba ya dan biye ba, ta hanyar na'ura ne. Mun gane? To amma malumma suka ce babu laifi, amma ya zamanto babu jahala cikin wannan transaction. Mun gane? Akwai tsakankan cewa baka tunanin cewa an zambace ka, kuma ka yadda kuma da wannan transaction, in ka bayar an fidda kaza, wannan babu laifi. Mun gane? Shi yasa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idha ikhtalafat al asnam fabi'u kayfa shi'tum. Saboda ku al'adan ku ya sani, za ku yi transaction dollar da cedi, ko zan baka dollars ka bani nawa? Cedi. Kaga wannan sai mu duba al'adarmu ya yi tanadar muna na irin wannan yanayin kasuwanci. Wannan shine fabi'u kaifa shi'tum. Amma sai Manzon Allah ya emphasize, ya ce yadan biyadin. Shi yasa masu forex bureau ko 'yan alaba masu canjin dukiya, kuskure ne ka karɓi dollars sai in ka je sannan ka kawo masa. Komi zai iya faru, komi zai iya faru. Mun gane? Musamman dollars ne yana fluctuate ne, yana zuwa sama yana kuma saukowa mai kasa. Shi yasa zai yi in ya karbin nan kamin da yamman nan ya zo ce maka wai abin ya drop kasa. Eh, yanzu ya za ku yi? Kai da shi kun yi magana cewa wa $100 duka ya baka 5 million ko? Kamin da yamma sai ce ai ya zube, yanzu $100 na baka 490. Yanzu Allah kai ya maka daɗi, ya za ka ɗauke shi? Shi yasa Musulunci ya ce yadan biyadin. Allah sa mu dace.
Tambaya na biyar shine هناك شريكتك في التجارة، كلما تتحدث معها يخرج منك ماء، إما المني أو المزي، Wa khasa idza kunta fi sawm, fama hukmu dhalik? Barakallahu fik. Shine ya ce akwai 'yar uwanka wurin aiki da kuke cikin aiki, ko lokaci da kuke fira tare da ita, sai ruwa ya fita ga mutum, ko na maniyi ko na maziyi, wa sannan kuma ki bebbe ma a ce kuma cikin watan Ramadan, menene hukuncin wannan? Allah ya malam albarka.
To, a taƙaice wannan mas'ala tana da bangarori ne guda biyu. Bangare na farko shine alkhalwatu bil ajnabiyya, mutum ya kaɗaita ko ya keɓanta da macen da yake zai yi a shar'ance ya aure ta. Wannan ittifakin malumma haramu ne. Dalili, fadar Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wai ya nisa annabiyyu lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Mahallu shahid a nan shine fala takhda'na bil qawli. Allah ce kakku inga ainihin tausasa muryanku in za ku yi magana, mata da maza, ko a waya ne ko gaba da gaba ne, inda yake ba kowa, kai da mai shi ne. Domin magana ma cikin waya tsakanin namiji da mace yu'tabaru khalwa, yu'tabaru khalwa. Mun gane? Shi yasa wannan khalwa hukumi ne, ba khalwa hakikiya ba ne. Kuma kowanne ɗaya daga cikinsu kuma yana da hukunci da shari'ar musulunci ya shimfida masa. Malumma, ittifakin malumma suka ce alkhalwa sawa'un bil ajnabiyya hukumi au haqiqi haramun. Haramu ne mutum kai keɓanta da mace ta hanyar waya ko ta hanyar hakika, ga ta nan ta zo kuna zamani kai da ita kuna tattaunawa, musamman ma tana tausasa muryanta, wanda yake taushin muryan mace da kanshi, in za ka duba muryan mace, 99% cikin muryan mata duka fitina ne, fitina ne. Ba haka ba ne? Sai dai za ka ga only 1% ne cikin muryan mata kamar irin muryan maza ne, wanda namiji ma bai sha'awar mi.
Yin wannan.
Amma 99% yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya musu kawa, hatta cikin muryansu akwai kawa, wanda yake namiji in yana yawan in ya ji maganan mace yau, gobe ya ji suka yi fira yau, shega yana tashi daga abin nan ba laifi zuwa wani matakin daban. Shaidan ne ke muku wannan hutuba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadithi da abin ganga Imam Bukhari ya rawaito da Imam Muslim, hadisin Ibn Abbas, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yaqul wanna rajulun bi imra'atin illa wa ma'ahu dhi mahram. Kar wani namiji ya kadaita da mace shaidai da tare da shi muharrama. In an ce muharrama, ko ya zamanto yar uwarta ko yar uwarsa, ko ya zamanto dan uwansa ko dan uwan shi, ko ya zamanto muharraman nan jama'a ne ma'amunun, wanda ba zai yi a ce wani tunanin banza ya yi ba ya shigo tsakaninsu ba. Ko abuyanta, wasu malumman zamani suka ce ta kan ta saya cewa muharrama ce, in dai ba ita ma fasika ba ce wanda ita ke lido wa'annan fasikanci ba. Mun gane? To sa'an kaga wannan hadisi, riwayoyin da Imamu Tirmidhi da Imamu Ahmad masu rawaito hadisi ta hanyar Abdullahi Ibn Umar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala la yakhlu wanna rajulun bi imra'atin illa kana thalithuhuma ash-shaytan. Namiji da mace ba su taba kadaita ba, shi dai shaytan shine na ukun su. Kaga can ya ce tare da zai mahrami in ya zamanto dole ne, haka malumma suka yi sharhi. Sa'annan in kuma bai zamanto dole ba, to shaidan ku tabbatar cewa shine na ukunku. Akwai riwayan da Imamu Tabarani ya rawaito hadisin Ibn Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yakhluwanna bi imra'atin laysa bainaha wa bainahu Muharram. Duk wanda ke imani da Allah da ranar lahira, to a kul ya zamanto ya kadaita da mace wanda yake tsakanin su biyun nan babu wani muharrami. Wannan khatari ne. Shi yasa ko mace zaka nema, kai ya kamata ka je gidansu. Kuma in ka je gidansu, kar ita kawai ta fito, ta fito na tare da ita muharraminta, ko kai in za ka je na tare da kai abokinka. Mun gane? Wanda firan da za ku yi ba wani fira ba ne na sirri. In kana son sirri zo tsakaninku, sai in bayan kun yi ne kun yi aure. Amma wai lokacin da ka kata bata ta zamanto ka an kafita gida an san ka, duk firan da za ka yi akwai daman kowa ya ji, kowa ya ji firan. Ina fatar muna fahimta. Allah sa mu dace. Mas'ala ta biyu Shine namijin da shi da mace abuyansa ce na kasuwanci, business partnernsa ne na kasuwanci, amma Ubangiji ya jarabce shi ta hanyar shi ɗan, duk lokacin da suka hadu suna magana duka sai kaga ya zubo, ko abin da zai zubo mani ne ko ya zamanto mazi ne. Mun gane? To me shin na tambaya, in yana cikin azumi wannan abin ya fito masa, ina hukuncinsa? To malumma sun kari juna ilimi akan wannan matsala. Abu Hanifa da Imamu Shafi'i da riwaya a wurin Imamu Ahmad, wannan kuma shine ra'ayin da Sheikhul Islam Ibn Taimiyya ya rajjaha, kuma shine ra'ayi na Ibn Baz da kuma Sheikh Ibn Uthaymin rahimahumullahu rahmatan wasi'a. Sun tafi akan cewa dukkan wanda madhi ya fito masa a gabarsa yana tare da azumi, suka ce azuminsa bai bata ba. Suka ce azuminsa yana da azumi tun da mazi ne, azuminsa bai bata ba. To amma mazhabin Hanabila, mun gane, da kuma mazhabi na wasu ɓangare na Imam Malik, suna ganin cewa azuminsa ya bata kwata-kwata, azuminsa ya bata kwata-kwata, saboda mazi sha'awa yake kawo shi, shi kuma ya yi sha'awan, ai mazi ya yi mai ya fito masa. Suna ga cewa azuminsa kwata-kwata ya bata. Ina fatar muna fahimta. To shine zance mafi inganci akan wannan, shine zance na mutanen farko wanda suke ganin cewa in mazi ya fito azuminsa bai bata ba, sai dai abin da suka ce yana buƙatar yi istighfari ya tuba zuwa ga Allah. Mun gane? Ya yi istighfari ya kuma tuba zuwa ga Allah. Sai kuma in mani ne ya fito, wannan ittifakin malumma sun ce azuminsa ya bata kuma zai biya. Azuminsa ya bata kuma zai biya. Wannan mas'ala ina ga wancan sati sai da mun ka hamsa jawabi a kansa, amma babu kafara a kansa. Wannan shine zance mafi inganci a wurin malumma. Sai dai in ya sadu da ita ne kamar turmi, taɓarya na cikin turmi, sun ka samu sadu kuma yana cikin azumi, to wannan shine abin nan. Mun gane? Akwai wanda ta min tambaya a cikin wannan azumi. Tambayan shine mijinta ne, sun yi aure yau wurin shekara 2 kenan. A yau sun yi, wasu sun yi azumi kamar wurin shekara 10 kenan da suka yi aure. Amma shekara 10 nan duka baki ɗaya, kowane azumi in ya zo duka bashin azumi take, saboda da rana duka sai ya sadu da ita, da rana duka sai ya sadu da ita. Shi yasa akwai bashin azumi ɗaya ɗaya goma, shekara ɗaya ɗaya 10 kanta. Tana tambaya wai tana son ta rabu da wannan miji ne, me ta gani? Sai na ce kin yi masa magana, kin ja hankalin cewa wannan abin haramu ne? Ta ce wallahi ta mishi magana kuma ta sa an masa magana. Na ce ni shawarar da zan baki, ki rabu da shi, Allah zai baki namijin da zai, don musamman wannan ba fasiki ne, ba namijin kirki ba ne, ki rabu da shi kuma ba mu'mini ba ne. Duk wanda yake bai san girman watan Ramadana ba, bai san alfarman wannan wata ba, yana takewa ta hanyar wannan zama da shi ma ai khasara ne. Zama da irin wannan namiji khasara ne. Fata wanda na yi mata kenan. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Na tambaya na shida.
Na'am.
Kaifa yakun ikhraj zakat fi sayyarat al-ujra?
Zakka na mota, mutum na da taxi ko a yana da adaidaita ko a'a yana da babban mota ne yana ɗaukar kaya, ya ya kamata a fidda zakkanta? Mun sha bayani da fatawa kan wannan matsala. Mota da ke aiki ko gida da mutum ya gina yana hayawa, babu zakka a karan kan wannan motoci ko wannan gidaje. Sai dai ana fidda zakka ne cikin kuɗin da wannan motoci suka ajiye ko wannan gida ya ajiye, kuma ya zamanto kuma kuɗin ya shekara a hannunka, za ka fidda zakkansu. In kuma kuɗin da motar ke aiki kuɗin abinci ne, in ya kai shekara kuɗin da zai rage bai kai nisabi. In kuma kana da wani sana'an da yake daban, in ka haɗa in ya kai nisabi sai ka fitar, in bai kai nisabi ba har wa yau zakka bai zamanto wajibi a kanka ba. Ina fatar muna fahimta.
No.
Allah sa mu dace. Na'am.
Game da wanga tambayan mani da mazini.
Na'am.
Wani ya jefu tambaya bisa yana neman karin bayani.
Na'am.
To na ga hukuncin wanda shi kwana yake Kawai dai cikin kwana ya ta ji kamar ya more, ya tashi da safe jikin shi ya bata sauransu, shin azumin shi na nan ko ba azumin shi?
Wancan sati mun hamsa wannan tambaya ko? Har na ce na kasa abin kashi uku ne. Mun gane? Kashi na uku shine wanda ya yi mafarki cewa shi da mace sun sadu, har ya tashi jikin shi ya jiki kuma ya ji daɗi cikin abin nan. Allah ne ya ga dama ya ji yadda shi daɗi, in ya tashi ya wanka ya ci gaba da azuminsa, babu matsala a ciki. Na'am.
Tambaya na gaba, tambaya na bakwai kenan. Ma hukumu ziyada ta'ala fi ilqa salam fa naqul assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh? Wai menene hukuncin kari da mutane ke yi lokacin da za su yi sallama sai su kara ta'ala, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh?
Na'am. Lokacin da mutum zai yi sallama, in ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, mai hamsa kuma ya ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, ya kara ta'al, mai gaisuwa ya kara ta'ala, mai hamsawa kuma ya kara ta'ala, wannan me hukuncin shi? To a takaici jawabinsa, babu wani nassi ko ga Alkur'ani ko sunna ingantacciya wanda ta zo da sigar sallama tana ƙunshi da ta'ala, babu shi. Balma nassosi da ya zo cikin hadisin manzon Allah duka kishiyar wannan abin nan ne. Saboda Imamul Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi ta hanyar Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda. Wani rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake magana cewa Allah ya halicci Annabi Adam, tsawonsa kamar zira'i ne 60. Sannan ya ce, Allah ya ce masa, ka tafi wurin wa'yanga, yana nufin mala'iku, ka yi musu sallama, ka ji me za su faɗa maka. Mun gane? Da ya je sai musu sallama, da mala'iku za su hamsa masa shi suka ce assalamu alaika wa rahmatullahi. Shi ya ce assalamu alaikum, shi suka ce mi? Assalamu alaika wa rahmatullahi. Kaga wannan shine sigar da mala'iku suka yi mi? Eh? Suka hamsa, sai suka kara wa rahmatullahi, shi zamanto assalamu alaika wa rahmatullahi, shi suka kara masa mi? Wa rahmatullahi. Shi zamanto wannan siga akwai nassi a kansa. Ko ka ce assalamu alaikum, ko ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ko ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, duka siyag ne warida anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Musamman akwai hadisi da Imam Bukhari ya rawaito ta hanyar Nana Aisha, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani rana, ya Aisha, ya ke Aisha, wannan Jibril ne yana miki sallama, yana cewa wa alaihi salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kaga wannan sallama an kara kuma wa barakatuhu, ko ba kara ba? To wannan siga ce warida, har take cewa manzon Allah, ai kai kana ganin abin da bana gani, har kai ka ga mala'ika ma har yana baka saƙon cewa ka menene, har yana maka, har yana min sallama. Inda na gan shi ai da na hamsa me sallamansa. Manzon Allah shi ya nakalto sallaman da mala'ika ya dawa da yana na Aisha, shine assalamu alayka, menene, wa alaihi salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kaga wannan siga ce ta biyu. Sai kuma hadisin da Abu Dawud da ya rawaito, Imamu Tirmidhi ma ya rawaito, Imamu Albani ya ce wannan hadisi sahihi ne, ta hanyar Imran bin Hussein ya ce wani mutum ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce assalamu alaikum, shi manzon Allah ya bashi wuri ya zauna. Wani kuma ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai manzon Allah ya bashi wuri ya zamna. Manzon Allah ya ce na farko 10, na biyu kuma 20. Sai wani na uku kuma ya zo shi ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, shi manzon Allah ya ce masa zauna 30. Shi sahabbai suka tambayi manzon Allah, na farko 10, na biyu 20, na uku 30, me manzon Allah ke nufi? Manzon Allah ya ce wannan ya ce assalamu alaikum, na ce yana da lada nawa? Na biyu ya kara wa rahmatullahi, na ce yana da lada nawa? Na uku ya kara wa barakatu, na ce yana da lada nawa? Don Allah wannan siga duka da manzon Allah ya tabbatar wa sahabbai kan sallaman da suka yi, akwai ta'ala ciki? Babu ta'ala ciki. Musamman ma cikin tahiyya mai muke cewa? Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi Wa barakatu. Akwai ta'ala ciki? Babu ta'ala ciki. Shi yasa sai malumma suka ce wa'anga duka gaba ɗaya sigogi ne wanda ya tabbata ga manzon Allah, babu ta'ala a ciki. Ni kuma in kan iya in yi kari in ce ta'alan nan manzon Allah ya nuna mana ladan da mutum kai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya nuna mana ladan da zaka samu ko? In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya gwada mana lada ka samu 20. In ka ce assalamu alaikum, ya nuna mana kana da lada 10. To da in ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, ta'alan nan yana tsaye kan lada nawa ne, kuma wa zai baka ladan, wa ya baka lamuni, ko ba haka ba ne? Shi yasa barin shi kawai shi yafi. Mafiya yawan malumma sun ce kara ta'ala bid'a ce, kuma wannan shine zance mafi inganci. Na'am.
Na'am, bisa kan tambayan da ya riga shi kuma wannan son karin bayani.
Na'am.
Shine wai a cikin Ramadan ana yafiya, Allah na yafe wa mutane, akwai wanda ake yanta su daga wuta zuwa aljanna. Wai to yanzu laifin da mu muke sakankaninmu na juna, shi kuma Allah na yafewa ko dai ba shi cikin yafiyan da Allah ke yi?
Zance mafi inganci tsakanin malumma, saboda akwai saɓani kan wannan matsala, shine wani irin laifi ne Allah ke yafewa. Mun gane, zance mafi inganci shine Allah subhanahu wa ta'ala yana yafe laifin da ya zamanto ya shafi tsakanin kai da Ubangiji ne. Wannan shine zance mafi inganci. Amma wanda ke tsakanin kai da bawa, sai in ka je ya yafe maka, sai in ka je ya yafe maka. Ubangiji baya shishige cikin wannan. Mun gane, shi yasa ya zamanto cikin sharuɗa na tuba wa raddul mazalimi, ko ka komar da abin da ka zalunta. Duk mutuncin mutum da kai ko ka nemi zubar da mutuncinsa, matuƙar bai yafe maka ba, yana wuyanka. Zuwan Ramadan ba zai yafe maka ba, Allah ba zai janye maka wannan ba. Musamman lokacin da Mistah ibn Uthatha ya ci mutuncin gidan manzan Allah, gidan manzan Allah ya ci mutuncin gidan Abubakar, alhalin kuma kani yake ga Abubakar, kuma Abubakar ke dokan nauyinsa, cin shi da shan shi duka hannun wa yake? Da Abubakar ya ji labari cewa Mistah na ciki, Abubakar ya ce ban ciyar da kai. Ai da Ubangiji ya yi daga sama ya gafarta ma abu ne, ya ce eh ni na faka ko, amma sai ya rufe zuwa ga Abubakar ya yafe masa, ya ci gaba da me ciyarwa. Malumma suka ce wannan na nuna cewa laifin da ka yi ma wani, in ba shi ya yafe maka ba, to kana cikin matsala. Sawa'un laifi na kuɗi ne, na mutunci ne, na duk wani abin da ya zamanto ka ci hakkin ɗan uwanka. To har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya san ya tawaye mutuncin wani, yayi maza maza fa ya nemi gafaran mai shi tun ranan da dinari da dirhami ba su da amfani. Ko ba haka ba ne? Ai kaga wannan duka nassosi ne ke gwada cewa laifi tsakanin kai da mutum, ko watan Ramadana ne, Allah ba shi cikin laifin da Allah ke yafi maka.
Wani kuma ke tambaya game da sallah ne.
Na'am.
Wai shi taxi driver ne daga Germany.
Na'am.
To saboda ciwon corona gan nan ba an kukulle masallatayya in yana kan titi. Sannan kuma gwamnati bai daka saya waje ma ba, balantana haka yi sallah. Ke ce wai shin ya iya yi sallolin shi cikin lokaci ya kai, yana tukan iya saya ya yi sallah ya kuma continue tuka?
Zai yi yayi sallah cikin motarsa, amma da sharatin ya huskanci alkibla, da sharatin ya huskanci, ya yi tunanin abubuwa guda biyu. Mun gane, babu laifi ka yi sallah a cikin wannan yanayi, amma ka kula da sharutta guda biyu. Sharati na farko lokaci, mun gane. Sharati na biyu kuma ka kula da abin nan alkibla, ka huskanci alkibla ka yi wannan sallah. Wannan tambaya an tambaye ni shi daga Canada, na ba da wannan jawabi. Allah sa mu dace.
Shi wanda ya tambayan batun ta'ala wa barkatu, wai kara ta'alan menene hukuncin shi, bid'a yayi ko?
Shi na ce yayi bid'a. Ina ga ƙarshen maganar na ce yayi bid'a, bai kamata ya sa shi ciki ba. Na'am.
Tambaya na takwas: hukumu man azama alla ya'uda ila dhanbi fi'lihi thumma ada ilayhi maratan ukhra.
Na'am.
Menene hukuncin wanda
ila dhanbin fa'alahu
ya doki alkawari baya komawa daga cikin laifin da ya aikata, sa'annan kuma ya koma sabo bayan ya doki alkawarin ba zai sake koma ba?
Na'am.
Ila dhanbin fa'alahu.
Na'am. Mushkilan da kenan shine ina hukuncin wanda ya yi laifi a baya sai ya yi nadama, Har ya ɗau niyyar cewa ba zai kara faɗawa cikin wannan laifi ba, sai kuma kwasam sai ya faɗa ciki. To yanzu menene matsayinsa, alkawalin da ya yi da cewa ba zai kara aikatawa ba? Abin da nake son na jawo hankalin mu dukan mu baki ɗaya shine ya kamata mu ji tsoron Allah, kuma mu dinga dakon Allah, kuma mu dinga jin kunyar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine babban kariya daga barinmu. Abin da ya sa kaga mutane suna da wurin niyyar cewa ba su aikatawa kuma su fada, shine yanayin da mai shin ke ciki ba yanayi ba ne wanda ya doki zuciyarsa ya ba Allah. Amma duk tuban da mutum za ka yi, ka ɗauki zuciyarka ka ba Allah, mun gane, kuma kana kardadun inda zai jaddada maka takawa da tsoron Allah a cikin zuciyarka, kana nitsata daga inda zai iya sa ka cikin wa'annan abubuwa. In abokanan banza ne, ka daina bin su. In wurin shaye-shaye ne, ka daina zuwa. In maganganun banza ne, ka ɗiga magana ka dinga yi. In mata ne, ka guje su. Kaga in mutum in kai wannan shine farkon mataki. Sannan ka roki Allah, Allah ya fidda kai. Sai ga Allah tun da kai kayi nisa daga barin wa'yan ga wurare wanda zai iya kai ka zuwa ga wannan abin nan, kuma ka roki Allah, Allah ya tabbatar da kai akan wannan yanayi kuma da ka shiga na tuba zuwa ga Allah, na rantse da Allah za ka samu nasara cikin abin da kai niyya. Amma ba haka ba ne, mutum wai ya bari amma yana sha'awar ya zama da wai abokannansa ne. Ya za ba za ku koma cikin aikata wa'in ga abubuwa ba, ko ba haka ba ne? Shi yasa na farko mutum ka ji tsoron Allah, kuma ka yi dakon Allah cikin komar duk movement ka duka san cewa Allah na tare da kai. Sannan kuma ka ji kunyar Allah, domin kunyar Allah shine mutum kar ka take wani abu na abin da Allah ya haramta. In kai haka to tsoron Allah zai tsaya matsayin wannan sabon Allah. Ba za ka taɓa jin da na sani ko kuwa yunkurin aikata wani abin da, domin Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya ce wai waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Duk wanda ya ji tsoron gamuwa da ubangijinsa, dalilinsa ya bar sabon Allah, ya bar kusantan abin da Allah baya so, Allah ya ce yana da tukuicin aljanna guda biyu. Wata aya Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa, Allah ya ce me? Fa innal jannata hiya al ma'wa. Lalle aljanna ita ce makomansa ranar tashin alkiyama. Shi yasa abin da yake kamata wannan kuma duk wanda ya bar sabon Allah ya dukufa akan biyayya ga Allah da tsoron Allah, duk in ya tashi duka abin da zai jaddada masa tsoron Allah shi yake aikatawa, inda zai je ya kara takawa ga Allah shi yake zuwa. To wannan mutum shine ya kai mataki na ihsani, shine wanda ake cewa waliyin Allah, ya kai mataki. Wanda kuma ya kai mataki na ihsani, in dai ba barazana na ihsani kai, shaidan ma baya iya shi. Shaidan, domin lokacin nan kana Allahu sam'ahu wa basarahu, Allah ya zamanto majiyan shi da maganansa da komansa. Ina shaitani zai samu kafa da zai iya batar da kai? Shi yasa farkon nasiha da zan yi ma waɗanda yake suke iya samun kansu cikin tuba zuwa ga Allah su kuma fada kuma a ciki. Na biyu shine mutum yayi tsauri, yayi tuba, yayi nadama, yayi istighfari, kuma kar ya yanke ƙauna cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba zai gafarta masa laifuffukan da yayi ba. Saboda shi Allah duk lokacin da ka yi tunanin wani yunkurin aikata wani abu da yake Allah baya so, sai ka ji tsoronsa, dalilinsa ka bar wannan abin, to Allah kuma zai baka cikakken kariya. Allah zai kare ka, musamman waɗanda suke yawan istighfari. Ba kawai istighfarin ba, da kuma tuba zuwa ga Allah. Ba kuma kawai tuban ba, duk inda zai zamanto ya attracting ka zuwa ga aikata sabon Allah duka ka kulle bariyansa. Wannan shine abin da zai taimaka maka. Shi yasa abin da zan faɗi maka shine kakkaje duk inda zai kai ka zuwa ga abin nan. Akwai wanda yake ce min, malam, wallahi Allah ya jarabce shi da shaye-shaye ne, yanzu haka yayi yayi ya bari, shi in ya je yayi sannan ya tuna cewa yayi. To yanzu malam, ina son wani ya bani numban ka, ya zan yi? Shi na ce maka matsalan ka sai in ka zo, saboda wannan matsala yakan iya zamanto hanya guda biyu ne, ko ya zamanto hanya ne na aljanu ko wani abu makamancin haka, ko ya zamanto a'a wani abu ne da yake kai kake tunaninsa, yana bukatan a baka counseling, a maka guidance, a baka guidance wanda zai iya bar ko gobe kaga inda kake shaye-shayen nan ba za ka je ba, ko an nuna maka wi ko free za baka ba za ka yi balle ka fidda kuɗin ka kai ne ka sai.
To irin wa'annan abubuwa duka, in ba mutum kana karɓan shawarwari wurin masana ba, sai ka ga kana hallakar da kanka ne. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Game da tambayar shi wanda zai yi sallah cikin lori, shi wani ke tambaya yanzu in cikin plane kuma yake, wanda plane bai da ikon ya gane alkibla ake ko ba alkibla ba ne, kuma akwai hours masu sananin yawa gaske, kuma salloli ya kama shi, shi kuma ya iya yi sallah cikin plane ko dai?
Ya iya yi sallah cikin plane. Hukuncinsa shine hukuncin wanda ya je wani gari da yake bai iya ya bambanta ina ne alkibla, kuma babu waɗanda zai iya tambaye su, saboda yana inda yake ba mutane ne, kuma babu reception da zai iya call ya tambaya ina alkibla, kuma lokacin sallah yayi.
bambanta
Sai malumma suka ce sai ya siya ko ina inda zuciyar shi ya bashi ya sallah. In ya gama sallan ya dace da alkibla ko bai dace ba, Allah ya karɓi sallansa. Sai dai wasu malumma ne suka ce in ya gano alkibla da ragowar lokacin wannan sallah, suka ce zai yi ya biya. Wasu malumma suka ce bai yiwa ya biya tunda ya yi sa. Dalilinsu, Allah subhanahu wa ta'ala ce aina ma tuwallu fa thamma wajhullah, duk inda kun ga kalla daga nan akwai fuskar Allah, akwai Allah wurin, Allah kuma zai saurare ku. Shi yasa mutum kana cikin plane baka gano yadda tafiyan plane, wani lokaci kan ya kef ka yi sallah ma tayassar. Mun gane, ala haddi qaulihi ta'ala fattakullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon inda dama ya baku ku aikata. Na'am.
To, tambaya na gaba shine hal yumkin lil mar'ati al ha'id as-salata ala al janaza? Shin ya halatta ga mace wanda take tana janaba ta yi sallar gawa?
Ta yi sallan gawa. Na'am, akwai tambaya guda, amma baran hamsa tukun.
To wannan
Hal yajuzu lil imam an yusalli al janazati ala al muntahir?
Muntahir.
Ala al muntahir.
Shine muka rasa.
Ala al muntahir.
Ma.
Amma baran hamsa wannan tambaya. Shin zai yi mace ta yi ta fito tare da tana da al'ada ta yi sallan gawa? Mas'ala ce guda biyu. Shine zai yi mace ta fito ta yi sallan gawa? Ijma'in maluma sun ce ba abin da zai hana mace ta yi sallan gawa, saboda nassosi da ya zo a kan sallan gawa duka ya shafi maza ne da mata, bai zo bai keɓanci maza kawai ba. Shi yasa an samu Nana Aisha da wasu tawaga na matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya koma ga Allah, sun yi saya kan gawansa sun yi masa sallah. Shi zamanto babu laifi idan musulmi ya mutu, mata sun iya su zo su yi masa sallah, wannan babu laifi, amma su fito cikin kamala, sawa'un ko da ce sallan a masallaci ne ko filin Allah ne, za su fito su yi sallan gawa. Ina fatar muna fahimta. Sai dai in mace in tana cikin al'ada, malumma suka ce in dai sallan gawan masallaci za a yi, ba ta da damar shigowa. Mun gane? Kuma in kuma waje kuma za a yi, ba ta da daman tsayuwa ta yi sallan gawan, saboda yana ɗauke da sallah. Manzo Allah kuma sallallahu alaihi wasallam ya hana in mace na cikin al'ada ta yi sallah, sawa'un sallah ya shafi sallan janaza ne, ko sallan idi ne, ko sallan juma'a ne, ko sallan ya sunan shi janaza ne, suka ce ya shafi duka. Mun gane? Wasu malumma ne suke ganin cewa a'a, tun da addu'a ne babu laifi, ba sallah ba ne za ta ruku'in wasu jud, tun da addu'a ne babu laifi ta saya ta yi magawan addu'a. Ni zance ne nake gani zan zaba shine in mace in tana cikin al'ada ba za ta fito ta yi magawa sallah ba, amma za ta yi ta tsaya gefe tana masa addu'a, amma ba da sifan sallan gawa ba. Ni wannan shine ra'ayin da nake kai. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Tambaya na taran.
Na'am, hal yajuzu lil imam
Imam an yusalli ala munharif?
Na'am, al muntahir.
Muntahir.
Muntahir shine kafin suicide, eh.
wanda ya commit suicide, wanda ya Hal shin ya dace ga limami ya yi sallah ga mutumin da ya kashe kanshi, ya je commit suicide, ya kashe kanshi ko kamar
Malumma suka ce kisan kai, mutum ya kashe kanshi, wannan kabira ce minal kaba'ir. Kuma wanda ya kashe kanshi in musulmi ne, kisan kan ba zai fidda shi daga musulunci ba. Kamar mutum ne ya je sata aka kashe shi, ai kaga satan ai kabira ce, sai aka kashe shi.
Ko mutum ya je aikata ɗaya daga cikin manya-manyan laifuffuka sai aka kashe shi. Suka ce abinda ya tabbata cikin sunnar Manzon Allah shine wani ya kashe kanshi amma an yi masa sallah, amma wanda ya masa sallan ba a son imam na wannan gari ko masu daraja su zo su kan gawansa su masa sallah. Abinda ake so, ana son gama garin mutane ne su yi masa sallah. Wannan shine abin da ya tabbata cikin sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi, saboda hadisin da Imam Muslim ya rawaito ta hanyar Jabir ibn Samura. Mun gane, kala ya ce an zo da wani mutum wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kashe kanshi da wani mashi wanda yake mai kaifi, ya yi amfani da shi ya kashe kansa. Sai manzon Allah ya ce ku yi sallah, ku yi masa sallah. To kan wannan hadisi sai maluma suka ce ashe bai kamata shugaba ya yi ma mutum sallah in ya kashe kanshi ba, saboda ya daraja gawan. Mun gane, amma manzo Allah ce ku yi ma mutumin ku sallah. Sai suka yi kiyasin wannan da rashin sallan da manzon Allah bai yi ga wanda ake bin shi bashi ba, amma bai hana cewa kar a yi musu me. Shine Imamun Nawawi lokacin da yake sharhin wannan hadisi yake ce wannan hadisi ana ɗaukansa akan cewa dukkan wanda yake ya kashe kansa da huskan ganganci, to ba za a yi barin mutumin mai daraja ya yi sallah a kansa ba, amma kuma ba za a hana a bar gama garin mutane su yi masa sallah. Me yasa? Saboda har wa yau musulmi ne ba arne ba ne, musulmi ne ba arne ba ne. Wannan kuma shine ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Dukkan wanda ya kashe kanshi, kar a bar mutum mai daraja ko babban malami ko Imam ya tsiya kansa ya yi masa sallah. Kuma wannan shine ra'ayin Ibn Baz. Ibn Baz ya tabbatar cewa wanda ya kashe kanshi akwai damar a yi masa sallah, kuma an masa wanka, an sa masa likafani, an bisa shi makabartan musulmai, sai a bar al'amarin shi zuwa ga Allah. Ya ce in aka ce ba masa sallah alhalin laifin sannan bai kai laifin kafirci ba, kabira ce, lokacin ahli sunna kun tashi daga mazhabinku na sunna kun koma mazhabin khawarijawa, ko ba ka bane? Shi yasa an masa sallah, an masa likafani, an bisa shi makabartan musulmai, wa amruhu ila man. Amma wurin sallan muna da nassi hadisin da ke cikin Muslim, wanda hadisin Jabir ibn Samura, manzo Allah ya ki masa sallah. Shi yasa malumma suka ɗauki wannan hadisi suka ce mutumin kirki bai tsayawa kan wanda ya mutu mutuwan da gangan ya masa sallah.
Wani ke da tambaya, wai mutum ne ya ta shirkal akbar, shirkul akbar ya ta yi har yanzu ya zo ya tuba taubatan nasuha. Shin yanzu nan tuban shi nan zai je a lakana mishi kalmar shahada ne, ko dai a'a zai yi tuba ne kawai shi tsakanin shi da Allah ci gaba da ibadun shi?
Duk wanda ya aikata, duk wanda ya yi shirka duka ya fita cikin musulunci, inda ya shirkul akbar ne, ko da su ɗaya ne, ya fita cikin musulunci. Shede akwai abin nan mawani'ut takfir. Mawani'ut takfir malumma sun kawo guda uku ne: alkhata wal jahal wal ikrah. Mun gane? Shi yasa in mutum in yayi kalman kafirci ko ya aikata aikin kafirci, a manhajin ahli sunnati wal jama'a muna ba shi hanzari, saboda zai yiwu akwai mawani'ut takfir, abinda zai ba mu daman ba za mu kafirtar da shi ba, sai mun tsayar da hujja a kansa, mun cewa ne ka san abin da ka aikata aikin kafirci ne, ko ka san zancen da ka faɗa zancen kafirci ne? Ya ce wallahi kuskure ne. To kaga wannan bai kafirta ba, bai bukatan ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ko kuwa ya ce ban sani ba ne. Kaga wannan bai buƙata ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ko kuwa ya ce wallahi tilasta ne aka yi, ba na faɗa ba ne a zuciyana. Wannan ma bai buƙata, saboda Ammar bin Yasir lokacin da aka tilasta masa ya zagi addini, ya zagi manzon Allah, zagin manzon Allah kafirci ne. Amma da manzon Allah ya zo, manzon Allah bai ce jaddada imaninsa ba ko ya ce ashhadu an la ilaha illallah ba. Manzon Allah ma ya ce masa wa in adu fa'ud, in sun zo maka cikin wannan yanayi na ikra fa'ud, ka koma ma ka zage ni tun da zuciyanka ba shi yake nufi ba. Amma wanda intafat minhu hadhihi al-mawani, al-jahl wal khata wal ikrah, ba ɗaya daga cikin wa'in gaba ne, to wannan ya kafirta, ya zamanto ta garyen mushriki. In ya yi nadama zai tuba, Nadama kawai bai ishe shi ba, sai in ya kalman shahada. Dole ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mun gane, saboda ya fita cikin musulunci kwata-kwata. Dalili kuwa shine izan ya yi shirka, hatta aikin da ya aikata duka na alkhairi duka ya yi me? Ya janye duka, ya bata, duk ya je banza. Shi yasa in zai nemi ya musulunta, kamar shi da wancan duka ɗaya ne. Ina fatar muna fahimta. Amma ba shi ya je wai an musuluntar da shi ba, a'a, ba shi ya je an musuluntar da shi ba. Wanda ake zuwa a je a musuluntar da shin nan, da ce ya zauna gida ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ya fahimci kalman da ya faɗa, ya yi abin da ya kamata, ya je ya fara sallah, wannan babu laifi. Mun gane? Amma in bai sani ba ne, shi yake sa a je da shi wurin limami ya yi me, saboda limamin ya masa wasu nasiha da zai kara tabbatar da shi cikin me. Amma kai dakakken musulmi ne, sai kai ridda ko kai kalman kafirci, sai ka tsaya wurin nan lokaci ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wannan babu laifi. Na'am.
Ga daga ciki dai tambayun da mutane suka jefo nan. Wani wai kwana nawa ya kamata zai iya yi alwala da socks, har zuwa kwana nawa?
Asalin shafa akan kafa, ana shafa ne akan jawur, akan khuffain. Khuffain kuma wani fata ne da ake yin shi kaman takalmi ake sawa. To kaga wannan shi fatan da ake yin shi shine khuffain. To a kansa ne malumman zamani suka yi kiyasin jawrab, saboda yahmil hukumahu. Shi yasa in za ka sa socks ko khuffain, ka sa shi tare da ɗahara, ka yi alwala ka sa shi, to in kai mazaunin gida ne, zai valid for 24 hours. Haka malumma suka ce, yawmun wa laila. Amma idan kai matafiyi ne, zai valid for 72 hours, for 72 hours, 3 days kenan. Zai yi kana more wa da socks tsawon kwana 3. After wannan sai kuma ka fitar, ka jaddada alwala, in ka koma sawa kuma sai ka sa. Na'am.
Tambaya kuma nan ga shine, wani ya ce wai an ne masa kirki, ya kyautata masa, shin ya iya mishi addu'a bisa kan kyautata masa da ya ko dai?
Eh, wanda ya maka alkhairi, sawa'un arne ne ko ba arne ba ne, za ka yi kai masa addu'a. Amma addu'an da za ka yi masa na adalci shine kai masa addu'a Allah ya sa ya shirya, Allah ya musuluntar da shi, sannan ka ƙara sana'ansa, Allah ka sa albarka. Amma in sana'ansa haramu ne, baka da daman da za ka yi masa addu'a kan Allah ya bunkasa masa wannan sana'a in haramu ne. Masalan jigilancin koke yake yi, ko money double yake yi, ko kuwa giya yake sayarwa, ko wani abubuwa dai da Allah ya haramta. First of all ma bai kamata ka karɓi wannan kyautansa ba, saboda kuɗin haramu ne. Mun gane? Amma in arne aikin da yake yi aiki ne na halali, yana maka alheri, ba abin da zai hana ka karɓa. Wannan duka yana daga cikin zamantakewa da Allah ya muna umarni ce, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allah yuhibbul muqsitin. Zama da arna ba ce ku yi fada ba ne, matuƙar ya nemi zaman lafiya da kai, me yasa kai ba za ka zama lafiya da shi ba? Mun gane? Sai dai in yana ya yunkurin take wani abu na addininka, kai kuma ba ka ba shi. Shi yasa akwai yiwuwar ka yi ma arni addu'a, amma daga cikin adalcin addu'an da za ka masa, farko ka yi masa addu'a da shari'a, Allah ya shirya da shi, dawo da shi cikin musulunci.
Malam Sa'ad ke tambaya.
Wani Sa'ad?
Malam Sa'ad Riyad.
Na'am.
Wai ماذا توصوننا في هذا الزمان الذي انقلبت فيه الأمور، فأصبح الشرك منتشرا حتى في بعض من يعرف برجال الدين، وتساهل العوام على التوحيد وعلى معالم الدين؟
Na'am. Hayyaka Allahu ya shaykhana wa barakallahu fik. Allah ya saka maka da alheri. Wannan ai malami ne, ko ba haka ba? To amma ba yana tambaya ba ne don kansa, yana tambaya ne don al'umma. Wannan yana daga cikin matakaiya na salo na tambaya. Allah ya saka masa da alkhairi. To a taƙaice wannan zamani, kamar yadda malam ya faɗa, haka ne, shirka ya yi yawa.
Har an zo an mai da shirka kamar wani abu ne da yake abin cin tuwo ne, ba a ɗaukansa. Babban ma matsalan da ke faruwa, waɗanda wai su ne jagororin addini, malumma, wasu suna shiga tsafe-tsafe, suna boka, suna shirka, suna daura layu, suna wasu abubuwa, har ya kai abin da shagabanni na addini suke yi ya sa gama garin mutane suna kwaikwayonsu, su ma suna irin waɗannan abubuwa. Yanzu wani irin wasiya ce za ka yi? Wasiya da zan yi wa mutane, zan yi wa kaina, in yi wa dukkan al'umma baki ɗaya, shine ina muku wasiya da tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Allah shine mahalicinmu, kuma Allah ɗaya ne, kuma Ubangiji babu abin da Ubangiji ke ki a duniya ka sanya wa Allah kishiya cikin kowane irin bangarori na rayuwa. Shi yasa wasiya na kuma na biyu shine a yi karatu. In ba karatun za a yi ba na addini, a yi ƙoƙari a dinga halartar karatuttuka, musamman karatuttuka na maluman Ahlus sunna, a dinga halarta. Wannan zai kore ma mutane jahilci. Mun gane? Akwai wani da zo nake zuwa yake ce min, "Malam, wallahi Allah saka maka da alkhairi, tafsirin da ka aiko mini cikin watan Ramadana duka, yanzu haka kowane tafsiri da ka aiko mini duka a rana ɗaya ina jin shi sau uku. Har yanzu ina jin cewa malam na iya in yi fatawa." Na ce, "A'a, ba kai kai fatawa ne, ba kai kai fatawa, amma ɗauki wa'annan abubuwa da ka ji wanda kake ganin katari ne an ka faɗa, ka gyara rayuwarka da shi, ka gyara rayuwarka da shi. In kuma ka ga wani na aikata abin da bai dace ba cikin abin da ka ji kana kalce shi, za ka iya ka jawo shi zuwa ga wannan katarin." Kaga ashe wa'azin da ake yana amfani ko bai amfani? Eh, yana amfani, domin Allah ce, "Fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Shi yasa wa'azin nan kuma a yawaita da karatuttuka, musamman littattafan tauhidi. A yi ƙoƙari masallatayin sunna a sa a karantar da shi. Kar mu raina Kitabut Tauhid na Muhammad ibn Abdul Wahab, kar mu raina wannan littafi muna ganin cewa a sai in mutum ka sa babban littafi za a ce kai ka isa. A'a, sa wannan karatu a matsayin matakin farko. In ka gina mutane akan tauhidi, to duk abin da zaka musu gini duka, wallahi zaka samu najahi kuma da taufiki a kansa. Shi yasa wannan shine nasiha da zan yi. Kuma malumma da muke karantar da tauhidi, mu yi ƙoƙari mu zamanto mu ne farkon wanda za mu janye daga barin irin wa'annan abubuwa. In malami ne mai karantarwa kuma yana sana'a, zaka ga wurin karantarwansa daban, wurin sana'arsa kuma bai hana shi yana shiga tsafe-tsafe da wasu abubuwa ba. Wannan babu shakka tammatul kubra ne, kuma da'ufa talibu wal matlub. Allah shirya da mu. Har wa yau ina addu'a ga Sheikh Sa'ad, Allah saka maka da alkhairi akan wannan tunatarwa. Na'am.
Wani tambaya shi ma, wai zakkan kono ya fidda.
Na'am.
To amma inda yake unguwansu duka baki da ko garin da yake yayi la'akari kowa na da ƙarfi.
Na'am.
Ba wanda ya halatta da ya ba. Shin ya iya doki ya kai ma dangin shi wanda sai ka ƙetare ka kai wani wuri daban, ko dai bai halatta ba, shi dole cikin unguwan ya nemi wani ya bashi?
A ba lalle ba ne tun da unguwan sun wadatu. In unguwan sun wadatu, sai ka tsallake unguwan ka je ka ba danginka. Bal ma wani malum ma suna ganin cewa ma ka ba danginka na nisa ya fi lada da ka ba dangi da ka ba menene makwabci. Kuma wannan ni a ra'ayina shine zance mafi inganci, saboda in ka ba makwabci, in ka ba danginka na nisa, ka tabbatar da abubuwa guda biyu sama da in ka ba wa makwabcinka. Mun gane? Kuma ina son yi amfani da wannan dama, ƙasashen Turai da dama masallatayya an kulle, domin cikin wannan lokaci suna ba su, suna zuwa masallatai Islamic center ne, suna ba su irin wa'annan, suna fidda zakka. To ni shawarar da zan baku, saboda da yawa sun bugo min sun min irin wannan tambaya, ku dinga aikowa zuwa ga ƙasar Ghana da ƙasashen Afirkan, ku dinga aikowa ana fidda wa'annan zakka, ya fi da za ku bar shi a can, musamman masallatayya inda kuke bayarwa an yi me an kulle. Ku dinga aikowa a kasashenku don a ciyar da talakawa, musamman ma kasashenku na Afirka ya fi talauci sama da wancan ƙasashe. Allah samu dace.
Tambayan da muka manta nan ko da mai shi ba zana ba.
Na'am.
Shine yanzu aka sake turowa shi gayi ya sake tura.
Na'am. Na'am.
Wanda ya ce wai shi da matan shi ne ke daki.
Na'am.
Shi armed robber suka shigo, last week wannan tambaya kan layi.
Eh, gaskiya.
Da suka shigo, shi aka daure shi, aka yi zina da matan shi har ta yi ciki.
Gaskiya.
To yanzu menene hukuncin wurin cikin yaron da makamanci? Shi ne ka ce in ya zana.
Eh, kaga da mai tambayan yayi haƙuri. Yayi haƙuri. Insha Allah, Malam Salu, sai ka rubuta tambayan. Har wa yau ba zan iya ba da jawabi kai tsaye ba, sai in na je na yi bincike. Mun gane, shi yasa ni ka rubuta. Amma ina ba mai tambaya haƙuri, yayi haƙuri sosai, sosai, sosai. Mu muka yi jinkirin, yayi haƙuri insha Allah. Allah sa mu dace.
Wani ke tambaya.
Na'am, na ji, na ji. Wani ya yi tambaya cewa yana kasan Italy ne. To, kamar jiya shine duba na farko. To, yana nan dai bai ji cewa an ga wata ba, sai can na ji labarin cewa Cote d'Ivoire an ga wata. Dalilin haka sai ya sha azumi. Ya yi laifi ko bai yi laifi ba? Ya yi daidai. Ya yi daidai saboda shan ruwan da ya yi ba ya gina shi ne kan son zuciya ba. Musamman wannan yana daga cikin ra'ayi da malumma suke rinjayarwa. In ka ji duk duniya inda aka gani, za ka yi kai me? Ka kama azumi. Wannan shine ra'ayi ma da yake malumma suna rajjaharwa. Ya yi daidai, bai yi kuskure ba. Mun gane? To amma shawaran da zan bashi shine ya yi ƙoƙari ya dinga bin mutanen garinsa. Ya yi ƙoƙari ya dinga bin mutanen garinsa. Mun gane? Saboda na farko zai kara musu haɗin kai. Na biyu kuma, ban da haɗin kan, na biyu kuma zai gano cewa in an yi kuskure ne ko ba a yi kuskure ba. Sannan kuma na uku kuma zai iya zamanto kuma cewa lokacin da suka fara ba shine lokacin da garin da aka ce an ganin nan su ma sun yi ba. Ko ya zamanto suna gaba da su ko suna baya da su. Shi yasa ni shawara na kowa ya yi aiki da ganin ina garinsa. Wannan shine abin da zai taimaka, musamman ma babu wata kasa da take announce ganin wata saboda wata kasa daban. Saboda kowace kasa da irin zubinta, da irin malummanta, da irin tunaninta, da irin abin da suke hange a cikin kasa. Wannan shine ni nake ganin ra'ayi wanda yake mai katari. Abin da ka yi, ka yi daidai, ba kuskure ba ne. Amma shawarar da zan baka, ka yi aiki da ganin mai garinka. Allah sa mu dace.
Ina ga ba wani tambaya kuma, shi dai wurin nanata musu wurin ba da questions na su duba kai. An zana Salafi TV, shi yasa number kan da shi wajen question.
Okay. Jama'a, ina ga wannan shine ƙarshen da mun ka zo da wannan hamsa tambayoyinku. Katarin da mun ka yi, Allah ka ba mu ladarsa, kuskure kuma da mun ka yi nan.
Wani Alhaji.
Na'am.
Tambaya.
Na'am.
Wai ya mutum za ka yi ka fidda zakka matan aure, alhalin ki da mijinki joint accounts kuke da shi, ma'ana kuɗin na haɗuwa ne tare, mata da miji. Yanzu ya za ta yi?
Wannan tambaya yana da matuƙar muhimmanci sosai. Shine mata da miji, musamman ƙasashen Turai, suna da joint account ne. Mun gane? Ya mutum zai iya fidda zakkansa? Wannan sauƙi ne ka fidda zakka, saboda ai kai namijin ka san kuɗinkan da ke shigowa ko? Ita kuma ta san kuɗinta da ke me? Da shigo. Shi yasa in za ka fidda zakka, in shekara ya kai, sai ki times kuɗinki na shekaran da yake albashinkin da yake karɓa, wanda ke shigo miki through account ke da mijinkin nan, sai ki tsaya ki fidda zakkan shi. Shi kuma sai ya fidda me? Zakkan shi. Amma bai yiwuwa kuɗin ku biyu a hada a fidda me? Zakka. Kowa kuɗin shi ne, domin zai yiwu in kun hada ya iya ya kai nisabin zakka, amma in an rarraba bai kai. To wannan ba shari'a ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ne. Shi yasa sai ka yi la'akari, kowa ya san amount kuɗin shi da ke shiga cikin ina, cikin abin nan, sai ka siya bisa kan wannan, sai ka fidda zakka. Ina ga da wannan ne muka kawo ƙarshe. Katarin da muka yi ciki, Allah ka ba mu ladarsa, kuskure kuma Allah ka yi mana gafara. Sai dai har wa yau muna tunatar da al'umma, duk wanda ke da wani tambaya ya yi ƙoƙari ya koma peji na Salafi TV Ghana, Ya aika musu tambaya, insha Allah za su turo zuwa gare mu, mu ma mu yi dirasa a kansa, mu yi nazari, saboda in lokaci ya kai mu kawo abin da Allah ya sauwake. A madadina da kuma madadin mai tambaya da kuma wanda technician wanda ke kawo mana wannan abubuwa live muke kallo, muna roƙon Allah ya saka mana da alkhairi, ya ɗora mu akan daidai, Allah kuma ya katarshe mu. Da ku jama'a tsantsan duniya waɗanda kuke hamsa, kuke aiko da tambayoyi kuma ake hamsa muku, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Wanda ke amfani da lokacinsa don saboda ya zauna awa ɗaya don fahimtar irin wannan, to Allah kar ka tozartar da wannan lokaci da yake ba da shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka fahimtar da mu addini, Allah ka ɗora mu akan daidai, Allah ka tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da mu da iyayenmu da iyayen iyayenmu waɗanda suka koma ga Allah, Allah ka kyauta makomansu, waɗanda suke cikin ni'ima Allah ka ƙara musu, wanda suke cikin wani wannan Allah ka yaye musu. Marasa lafiya daga cikin iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Tsakanin mu da iyayenmu Allah ka raba mu duniya lafiya, kuma Allah ka ba mu halin haɗuwa kuma a cikin aljanna ranar tashin alkiyama. Da mu da muke gida da 'yan uwayenmu da ke kasan waje don ilimi boko ko islamiyya ko neman kuɗi, Allah ka rufa muna asiri, Allah ka kare muna addininmu, ka kare muna dukiyanmu, ka kare mana mutuncinmu, ka kare muna rayukanmu, ka kare muna duk abin da kai Allah ke kare bayanka da shi. Subhanakallahumma wa bihamdik. Wannan aloba kuma da ke addaban duniya, Allah muna kai kara zuwa gare ka, Allah ka yaye mana. Allah yanda ka jarabce mu, Allah ka tunkuɗe mana wannan jarabta, Allah ka tunkuɗe mana wannan jarabta. Wanda sun ƙarshe rayukan sakamakon wannan aloba, muna roƙon Allah ka sa sun dace da shahada, Allah ka sa sun dace da shahada. Wanda kuma sun kamu da shi a sansan duniya, musamman musulmi, Allah ka yaye musu, Allah ka yi musu jinya. Wanda kuma ba su kamu ba cikin musulmai, Allah ka raba mu da shi, Allah ka raba mu da shi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.